Masu sauraro, barkamu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya sa hannu ya ja ɗaya daga cikin ledojin da ya sa aka saka masa abaya, ya buɗe, ya fito da wasu rantsatsun abaya masu ɗaukar hankali ya zaro daga ciki. Ya buɗe ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Daga yau waɗannan kayan zaki rinƙa sakawa da safarsu da niƙabi ɗinsu, dan ba zan lamunci saka waɗannan banzayen gyale da kike yi ba, domin kamfani ɗina ba wurin nanaye ba ne ba da mutum zaki riƙa sa wa'innan bugaggun gyalelluwan naki masu kama da matacin koko. A ciki masu kama da matacin koko. A ciki akwai hijabi, kowanne kaya da kalar niqab ɗinsa da hijab ɗinsa da zaki rinƙa sakawa." Wata dariyar rainin hankali ta yi masa tare da taɓe baki ta aro jarumta ta ce, "Wai kai me yasa kake son takurawa rayuwata ne? Sai ka ce wani mijina. Ina ruwanka da kayana da kuma kake cewa gyale na kamar matacin koko ne? Meye naka a ciki? Na ga tun daga gidanmu na sawo, me yasa su ba su yi min magana ba sai kai? Kuma kai baka ga irin shigar da sakatariyarka take ba sai tawa saboda ni kaɗai ka tsana ko? To ba zan daina sawa ba. Bana son kayanka, ka kai wa matarka ta sa, domin ni a ganina ita za ka yi wa waɗannan ƙullun ba ni ba." Ta ƙarasa zancenta tare da ture rigar daga jikinta cikin isa ya ce, "Ke wace ce da zan yi miki kyauta ki mayar mun? Da me kike taƙama? Baki isa ki karya min record ba, dole ki ansa." Wani kallon tara saura ta yi masa cikin tsiwa ta ce, "Mutum ce kamar ka, kai waye da ba za a mayar maka ba? Masha Allah, kaga sai ka ajiye record a kaina na rejecting ɗin kyautarka, domin ni wallahi ba zan ansa ba da ka adana da ba zan ansa ba. Ka adana, za su yi maka amfani gurin matarka." Ta ƙarasa zancen tare da saurin murɗe handle ɗin motar. Cikin sa'a ta ji shi a buɗe, ta yi saurin fita. Ganin ya ɗago hannunsa da niyyar cafko ta, ta fice da sauri duk da tana jin zafin ciwon ƙafanta ke mata a rayuwar shi. Ya yi murmushi duk da rashin kunyar da ta yi masa. Bai ja motar ba har sai da ya ga ta tsallake titi ta hau napep, sannan ya tada motar shi ya bar wurin a guje. Misalin ƙarfe 8:30 na dare, tsaye yake a ƙofar ɗakin su yana ta dialing number ta, amma amsar ɗaya ce, switch off. Sosai hankalin shi yayi tashi, yayi mugun tashi. Daga ɗaga kan nan da zai yi ga Hauwa'u ta fito daga gidansu tun ƙaro inda yake tsaye. Sosai ya ji wani irin sanyi a zuciya ziyarci zuciyarsa. Bakinta ɗauke da sallama ta ƙarasa. Murmushi da ya ƙara masa kyau ya yi mata cikin girmamawa Hauwa'u ta ce, "Uncle Zaid, ina yini?" "Ina dai, ina fa lafiya wani ina fa lafiya ban ji zuciyata ba. Ina zaki ji ni na ga lafiyata?" Sosai Hauwa'u daɗin kalaman nata akan ƙawar nan tata. Labarta masa duk abin da ke faruwa a iya yadda ta sani. Sosai hankalinsa ya tashi sosai da take jin daɗin yadda yake caring ɗin ƙawar tata. "Uncle, ka kwantar da hankalinka, bara in shiga in sanar musu, sai ka shiga ka ga jikin nata. Ai ko da kin kyau da kin taimake ni, domin baki ji da hankalina yayi mugun tashi ba. Duk da kin faɗa min, amma hankalina ya ƙi kwanciya. In na ganta hankalina zai fi kwanciya. Tom, bara na je." Nan ta shiga cikin gida. A tsakar gida ta samu Abba da uwar Gwaramma zaune. Abba yana cin tuwo, uwar Gwaramma tana ƙulƙule magungunanta na mata da take siyarwa. Abinka da mai sana'a goma maganin mai gasa. Ta ƙarasa ta yi inda suke cikin girmamawa ta ce, "Abba, sannunku da hutawa. Yauwa Hauwa'u, ya mutanen gidanku?" "Lafiya ƙalau Abba, dama Zaid ne ya zo za mu je gidansu, shine nake faɗa masa Intisar ɗin bata da lafiya."
Bata ƙarasa abin da take son cewa ba cikin zalama Abba ya tari numfashinta da cewa, me yasa to baki ce ya shigo cikin gida ya gaida ita ba? Ai da kin ce ya shigo ai shi ma yanzu ya zama ɗan gida. To a tsaye da tsulum. Uwar Gwarama ta ce, ai dai ko malam. Jin abin da uwar Gwarama ta ce sosai ya ba wa Hauwa'u mamaki, ta ce, ai Abba na ce masa bara in yi masa iso ka shigo. To, kin kyauta, ki sanar da su su ɗan gitta sai ki shigo da shi to. Nan ta nufi ɗakin su Intisar, zaune ta same su Khadija na karantawa Intisar wani littafin Real Issue mai suna Zan Jira Ta. Sosai suke ji daɗin littafin, sosai suka ji littafin domin yana kai musu. Umman su kuma tana kan sallaya tana lazumin hirarsu. Hararar su Hauwa'u tayi tace, yanzun nan saboda rashin mutunci shine kuka ci gaba da karatu ne kuka ci gaba da karantawa ko ku jira ni? Ina son jin yadda za ta kaya tsakanin Abdul Jabbar da tsakanin Amatul Jabbar da kuma Mahmud, saboda dramar su ta yi mun. Yi haƙuri Anty Hauwa, zan karanta miki ke ma, sai dai na ce ta bari ki zo da ta zo kin san hali, kin san anti da gauƙa, yanzu ma kuma muka fara. To ƴar ƙanwata ta kaina. Ta ƙarasa zancen tana nufar gurin Umma da ta duƙawa ta yi ta sanar da ita zuwan Zaid, sannan ta sa suka ɗan kintsa, duk da ɗakin nasu fes yake ba su da lalaci nan ta fita ta shigo da shi. Uwar Gwarama na ganin fitar Hauwa'u ta kalli Abba da ke ta sukurkuɗar lomar tuwo ta yi salati sai yana ta santi, ta ce, Malam, bara in ɗan je in ɗan kunna turaren wuta, sirikinmu ba ya zo yana ɗan jin bashi bashi ba. Ka dai sanni da iya karrama baƙo, bare kuma babban sirikinmu, ai ko dai kin kyauta. Wani shu'umin murmushi ta yi ta wuce ɗakinta, tana shiga ta iske Jamila tana waya da saurayinta. Cikin azama ta ce, ke banza, kina nan kina shashanci, Allah ya kawo mana dama Zaid yanzu zai shigo ya duba wancan tsino ɗin, ki tashi ki ɗebo ruwa garwashi ki zuba maganin nan. Tsalle Jamila ta buga tare da miƙewa cikin jin daɗi ta ce, I love you mamata, nan maganin kuka. Ta fice cikin sauri. Muryar uwar Gwarama ta ji tana ta fita ta ɗauko maganin da boka ya bata ta fito waje. A tsakar gida suka haɗu da Jamila ta ɗebo wuta amma ta ɗauko wuta a madafi langa a murfin langanta, jiki na rawa. Ansa uwar Gwarama ta yi tana murmushi ta ce, yi maza ki je ki ɗan ƙintsa jikinki kar ya ganki kamar wata 'yar jaka. To. Nan ta wuce ita kuma ta ɗebi maganin ta zuba. Zaid na shigowa ƙamshin turaren nan ya bugi hancin shi, lokaci ɗaya ya ji kansa ya shiga sai shiga sara masa, da ƙyar yake iya ɗaga ƙafarsa yake tafiya har ya isa inda Abba ke zaune, ya ƙarasa tare da zama kan sallayar da aka shimfiɗa masa, ya zauna cikin girmamawa ya ce, Abba, ina yini? Lafiya ƙalau, ya wajen iyayen naka? Lafiya lau Abba, sun ma ce na gaishe ku. Masha Allah. Hauwa'u, yi masa jagora zuwa gurin Mai Jidda. To Hauwa, to Abba. Ta ƙarasa faɗa tana kallon Zaid da ta bi shi da ba shi da niyyar miƙewa. Ɓangaren Zaid ko ji yake yi duk baya son ganin ta, ɗaurewa yayi ya miƙe da nufin bin bayanta. Suka ji muryar uwar Gwarama da ke fitowa daga ɗaki cikin shiga ta alfarma, jiki na rawa Zaid ya yi saurin duƙawa ya ce, Umma, ina yini? Ganin yadda jikinsa ke ta famar tsuma ne ba ƙaramin daɗi ta ji ba. A zuciyarta ta ce, kai gaskiya boka Tsido aikinsa na yin kyau. Jibi yadda jikin wannan shu'umin yaron yake da ya wulaƙanta ni yake ta faman karkarwa kamar mazari. Kaɗan ma ka gani ɗan shegiya, zaka kwashi kashinka a hannu ne, domin sai ka gane shayin ruwa ne, sai ka zama tamkar raƙumi da akala, domin Jamila sai yadda ta yi da kai. Ba dai kai ƙaramin tsagera ba ne har da wani cewa da ni Intisar kake nake, ita kuma har da wani.
Ƙwalli take yi wai ita za ta yi aure gidan jin daɗi. Ma ga yadda za a yi aure matsawar ina numfashi ba zan taɓa barin yarinyar Amina ta ji daɗin duniya ba, ba kamar yadda na hana su jin daɗin gidan nan haka ba zan taɓa barin ku ji daɗin gidan miji ba, sai dai ku ƙare bauta a matsawar ina numfashi. Ta katse mata zancen zucin da ta yi ne cike da ya yi murya na rawa da kuma cewa, "Umma, ina yini?" Wani irin gauron numfashi ta sauke haɗe da dawowa daga duniyar tunani da ta lura ta ce, "Lafiya ƙalau yaron kirki, ya wajen magabatan naka?" Baki har ɓari yake yi ya ce, "Lafiya lau Umma, suna ma gaishe ki." A wani yatsine uwar Gurama ta ce, "Muna amsawa ɗiyar kirki 'yar makaranta, ki fito ga yayanku ya zo ku gaisa ku ɗan haddace har ko dai haddace har yanzu ke riƙa baki wahala ƙwaƙwalwarki ta huta. Dan Allah a daren ma a ce mutum ba zai huta ba sai ka ce alhuda-huda. Ai kya fito ku gaisa, in ya so sai ki koma ki ci gaba da karatun naki." Jamila da ke ɗaki tana chatting da saurayinta ce ta gyara murya, alama dai bata kai aya ba. Ci gaba da danna wayarta. Bayan minti 5 cikin fi'ili ta yi kabbara sannan ta miƙe ta ƙarasa feshe jikinta, ta fara feshe ko'ina na jikinta da turare, sannan ta gyara zaman hijabi inda ta shiga tafiya cikin yanayi na ɗaukar hankali. Ganin yadda jikin Zaid ke ta faman ɓari ba ƙaramin mamaki hakan ya ba Hauwa'u, ganin yadda bakinsa har rawa yake wurin gaida uwar Gwarama. Tunani ta shiga yi a zuciyarta, ta shiga tunani ita a iya tunaninta Zaid baya shiri da uwar Gwarama, to kuma me yasa take ta ga jikinsa har ɓari yake yi? Kanta ya ƙara kanta ƙarasa kanta rasa wanda zai bata amsa ne yasa ta tsuke bakinta tana mamakin iya yi irin na uwar Garma. Zuciyarta ta ce, "Iska na wahal da mai kayan kara." Wayan ƙara ko ina ta taɓa shiga class, ko ina Jamila ta taɓa shiga class, oho, Allah dai ya sa ba wata kitimurmurar suke haɗawa ba. Tana cikin wannan zancen zuciyar ta ji ƙamshin turaren Jamila ya bugi hancin da saurin ɗagowa ta yi carab suka yi ido huɗu da Jamila da ke ta faman zuba ƙamshi, ta shiga ta sha kwalliya kamar wadda za ta gasar kyau, ba ƙaramin ɗaure kanta yayi ba. Da mamaki abin da take gani, ganin abin da take kamar a almara. Wata uwar harara Jamila ta banka mata, suna haɗa idanu da Zaid. Ta ƙarasa masa wani irin narkakken murmushi wanda ya sa shi suman wucin gadi. Lokaci ɗaya ya ji wani mugun sonta na fisgar shi, ji yayi duk duniya ba shi da wani abu da yake so kamar ta. Martanin murmushin da ta yi masa ya mayar mata wani sanyi ne ya ratsa zuciyarta, inda take jin wata muguwar ƙaunar shi na ƙara ninkuwa a cikin zuciyarta. Ji ta yi kamar ta je ta rungume shi, haka take ji. Uwar Gwarama ce ta kalli Zaid cikin iya yi ta ce, "Ka ganta nan Zaidu, kullum aikin kenan, daga hadda sai zuwa makaranta. Ko da yake ta fi wasu rataye da jaka kullum kullum kamar wanzamai, a je can a je nan. Duk wani lungu na garin nan in ka bi sai ka gansu kamar waɗanda aka yi musu haƙiƙa da kare. Shi yasa ƙila ma shi yasa aka rasa mashinshini." Murmushi Zaid yayi ya ce, "Masha Allah sister, yanzu izifinki nawa ne?" Far Jamila ta yi da mitsi-mitsin idanunta da suka ƙara narkar da Zaid cikin ƙaunarta. Za ta yi magana kenan carab uwar Gwarama ta ce, "Ai da ta yi sauka, ai da ta sauke izifi, ai da ta yi sauka hafiza ce, baka ga yadda 'yan unguwar nan suke ɗaukar karatu a gurinta ba. Wow, masha Allah, ashe ƙanwar tawa malama ce kenan. A daɗa ba da himma, wata rana za ki ga amfanin abin." "Insha Allahu yaya." Hauwa'u da ke gefe da ƙyar ta iya tare dariyarta da ta kusa kubce mata ta ce, "Mu je Uncle Zaid, ka ga mai jikin." Ta ƙarasa maganar tata tana niyyar yin dariya. Saukar numfashi Zaid yayi, dan shi har ya manta da wani abin da ya kawo sa. Lokaci ɗaya ya ji wani irin abu ya zo ya tsaya masa a zuciyarsa. Ji yayi kamar ya zura da gudu saboda yadda kansa ke mugun sharawa. Da ƙyar ya yaƙi zuciyarsa.
Wurin ya ce, "Ok, mu je." Nan ta yi gaba ya bi bayan ta. Ɓangaren Hauwa'u ko ba ƙaramin mamaki su uwar garma take ba. Tana wannan tunanin har suka isa ɗakin su Intisar. Suna shiga ya ji kansa ya daɗa juyawa, yana jin wani iriyar muguwar tsanarta na shigar shi a zuciyarsa, yana jin inda za a bashi wuƙa a lokacin a ce ya kashe maƙiyinsa, to ba makawa Intisar zai kashe. Da ƙyar ya yaƙi zuciyarsa ya duƙa ya gaida Ummar Intisar. Ba yabo ba fallasa ya gaida Hadiza. Ba yabo ba fallasa Hadiza ta gaida shi a ciki ciki ya amsa cike da mamakin yadda ta ji ya amsa gaisuwar Khadija ɗin. Ta ɗago idanunta ta kalle shi, gani ta yi yana bin ko'ina na ɗakin da kallo ƙasƙanci da zalla tsana gami da ƙyama sosai. Abin ya shiga bata mamaki. Tana cikin mamakin abin da idanunta ke gane mata ta ji muryar Ummi tace, "Hadiza, kawo mishi ruwa." Cikin yatsine fuska ya ce, "A'a, na gode Umma." Murmushi manya Umma ta yi suka fice suka bar su. Ya rage wuri daga shi daga gurin bar su ya rage gurin yayi daga Intisar sai shi. A hankali ta miƙe tana tunkarar inda yake. Abin mamaki sai ta ga ya miƙe zumbur kamar wanda aka tsinkare shi da allura. Ya miƙe yana toshe hanci ya fice waje da sauri. Dube-dube ta shiga yi ta ga ko ina tsaf yake na ɗakin nasu. Ba abin da ɗakin su ke yi sai ƙamshin turare. A zuciya ta tambayi kanta, to me yasa yake toshe hanci kamar yadda yake jin wari? Rasa mai bata amsar ne yasa wata zuciyar ce mata ƙila ƙamshin turaren ne bai masa ba. To amma kuma me yasa yake bin mu da tarin kallon da irin wannan kallo da na ga yana bin mu da shi? Rasa mai bata amsa ne yasa ta saurin bin bayansa. Ɓangaren Zaid ko yana fita ya saki wata iriyar nannausar ajiyar zuciya lokaci da ya ji wata fresh air na shigarsa. Ya nufi gurin da su Abba ke zaune. Cikin girmamawa ya duka a gaban Abba ya ce, "Abba, ga wannan a siyawa mai jiki magani." Washe haƙora Abba ya yi irin na zalamammun iyaye masu tsananin son abin duniya ya ce, "To, to, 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 an gode Malam Zaidu, kai dai baka gajiya da abin arziki, an gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin Abba, ni zan wuce, da sauri nake." "To madalla, ka gaida magabatanka na ka magabatan naka." "To, za su ji." Ya ƙarasa faɗa yana dube-duben inda zai ganta. Carab suka yi ido huɗu da Jamila da ke ɗauke da tire a hannunta. Cikin karairaya take tafiya har ta isa gabansa ta ajiye tire ɗin da ke hannunsa haɗe da waro mitsi-mitsi idanunta ta ce, "Ba dai yaya har zaka tafi ba?" "Eh sister, sauri nake yi, meeting ɗin gaggawa ne ya taso min." "Ok, to amma dai ko juice ɗin nan ka sha dai." "Anya sister, sauri nake yi, ki bari wata rana na sha." Kukan shagwaɓa Jamila ta shiga yi har da bugun ƙafarta. Hakan ba ƙaramin ƙara burge Zaid ya yi ba. Ya ƙara lulawa duniyar ƙaunarta ya ce, "Sorry, sorry sis, bani in sha." "Yauwa yayana." Nan ta zuba masa ya sha ya sha. Ba ƙaramin ɗaure kowa da ke wurin yayi ba ƙaramin ɗaure kan kowa da ke wurin yayi ba. Uwar gwarma tana haɗa ido da Jamila ta ɗaga mata hannu alamar aikinta yayi kyau. Nan yayi musu sallama ko ta kan Intisar da ya ga tana tahowa bai bi ba ya fice da sauri. Saurin bin bayansa ta yi amma me tana zuwa yana barin gurin a guje. Ko kula ta bai yi ba, zubewa ta yi a wurin tana fashewa da wani irin marayan kuka. Ji ta yi an dafa ta baya. Hakan ya sa ta saurin goge hawayenta, ta yi saurin ɓoye damuwarta, ta yi ta juya haɗe da cewa, "Bestie, tunanin yadda zan yi gobe nike, na rasa me za a yi me za a tarbi 'yan kawo lefen da shi, shine kuma zaki duƙa kamar wadda wani abu ke damunta, ko dai ƙafar ce ta motsa? Muje na gani, muje na ga tsara abubuwa da za mu siyo, sai muyi snack da drinks sai chicken. Ina ganin ya isa." "Eh, ya isa, amma fa ni a hannuna bai fi 6K ba. Ina tunanin har su sai lemu sai chicken, ga ƴan uwa uba snack, ga uwa uba snack. Muje, ina da kuɗi a account ɗina, sai muyi amfani da shi." "To ke baki da amfani da zaki yi da su da zaki ce ga wasu a wurinki?" "Ai bestie, ko ina da amfani da zan yi da shi na fasa. Meye ranar ina da shi ban taimake ki ba?
Ai abun bai mun rana ba. Haba bestie na, ai tunanina ina da abu tamkar ke ma kina da shi ne. Mu je dan Allah, mu je dan Allah mu san abin yi. Haka ne kam bestie na, nagode, Allah ya saka da alheri ya bar mu tare. Hararar wasa Hauwa'u ta yi mata haɗe da cewa, amin bestie na, Allah ya shirye ki bestie, in ban miki ba wa zan yi ma? Amin dai, amin dai bestie. Nan suka shiga ɗan tsare-tsaren abubuwan da za su yi domin taron 'yan kawo kaya.